Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu wanda kuke jin mu a koda yaushe, yau gani ga Sanata Tawa, wanda Sanata Tawa dai idan ba ku manta ba kwanaki kun ji mu da Sanata Tawa. Daidai da na san yau sanata a ruɗe take saboda yanayin halin da take a ciki a yau. An dake ta a Maraban Nyanya, an dake ta a Kaduna, an buge mata Bahagon Mai Takwasara a Kaduna, an buge mata Autan Aisha a Maraba. To kafin dai mu shiga tattaunawa sanata, akwai wani bawan Allah Alhaji Isa wanda a kwanaki ya baki saƙo wanda aka baki kika masa godiya. To yanzu ma saboda ajin ke ce a baki ₦5,000. Sanata, me zaki cewa Alhaji Isa?
To assalamu alaikum masoyana na duk duniya, ina muku fatan alkhairi, fatan mun wani lafiya. Ni ce dai taku Sanata Tawa. Ai Musbahu, baka ji an ce gaida mai gaishe ka ba? Ai ba da abin da zan ce wa Alhaji Musa da ya wuce in ce mai na gode Zumunci.
Alhaji Isa. Alhaji Isa, na'am. Alhaji Isa.
Ai na yi mai godiya, Allah Ubangiji kuma ya kai linzami, na gode da kulawar da yake bani.
To sanata dai kamar yadda Alhaji Isa yake shi ma kwana biyu Gurmaɗa an ɗan jijjiga ku gabaki ɗaya. Dan zan ce yanzu duk Gurmaɗa ɗaiɗaiku ne wanda in kika same su dai kan za ki ga ba a cikin kamar fushi suke ba, saboda gaskiya kwana biyu an ɗan taɓa ku. Duk dai da cewa mun san cewa kuma dai Gurmaɗa dai jarumai ne, duk inda an aka yi wani juyin kuma haka za ku sawo a gaba kuna yi. To sanata, ran nan Maryam ta zo kuma ta faɗa ta ce miki wato ita ba a sa ta kuka ba, ke an sa ki kuka. A hirar da muka yi da Maryam, sanata, me za ki ce?
To Musbahu, ka san an ce yau da gobe sai Allah.
Haka ne.
Ba mai iya bawa sai Allah. Ni na ji ta sa ni kuka, amma ƙarshe kuma ba kuka na ka ga dariya ya zame min. Dariyan ma mara misaltuwa. Kuma ni yanzu ba hagu Allah na tuba, Musbahu, Allah na tuba, Allah ban maka fariya ba. Ai Ramadan har yau bai rama kwata kisan da Bahago ya mai ba. Kai idan Ramadan yau ya buga ya kashe min Bahago sau 10, to bai mai da kisa ƙwaya ɗaya da Bahagon Mai Takwasara ya mai ba. Tun da yake dambe Ramadan ba taɓa mai irin kisan da Bahagon Mai Takwasara ya mishi ba. Kaga kuwa kan ai dare aka yi kwandi kenan, wanne dare je mage bai gani ba sai na mutuwarsa. Da yake ta makance soyayya ya rufe mata ido. Damben da aka yi a Kano cewa fa ta yi ma. Na fa saurari hirar jiya cewa fa ta yi duk wanda ya kalla ya san ba hannu ba ne. Kuma Ramadan ai ba kaza na ce to kaga ba rashin sanin kaddaran wasa kenan gwarinta. Kaga ko a nan ta yi filuwa. Saboda duk wanda ya kalla ko makaho ne ya kalli wannan damben ya san kisa ne. Da yake shi ma yaron nasa bai san kaddara ba. Baka gan yana tashi daga buge shi da aka yi buga hago da gudu gurin makaɗa wai zai je ya naushe shi.
A sanata, tsaya tsaya tsaya, Sanata Tawa.
Gida da yake bubbugewa din me yasa ba abin sa gaban makaɗa ce za a buge shi?
A'a.
Sai yanzu da aka buge shi zai ce bai san kaddara ba.
Sanata Tawa, ai an ce shi da ya tashi ya bi shi da gudu munna ya tafi ya masa su gaisa yanda yan damba suke yi, ba wai dukan ya tafi ya yi ba.
A to ban daga gyara musu wasan su tunda sun yi filuwa ba.
A ai ba feluwa ba, ai ba feluwa ba ne sanata.
Gyara musu pocket lauya. Tunda ka zama pocket lauya ai ba matsala, gyara musu zancen. Tunda su sun makance soyayya ya sa ma ba su san me ake ciki ba.
To idan dukansa yayi me yasa, idan dukansa zai me yasa da ya ƙarasa gurinsa bai riƙe shi bai riƙe hannunsa suka gaisa?
Ta riƙe shi aka yi, duk shi ya tafi ya kawo da falin ne riƙe hannun. Rafali ne riƙe hannun, to shi ɗan na mahaukaci ne zai biye mai ya ɓata kisansa? Ai tsayawa ya cak. Tunda Allah ya riga ya ba shi nasara to me zai jira kuma?
Sanata, ba za a ce adawa kike yi ba wannan magana da ke faɗa?
Ai ba wani maganan adawa kai Musbahu, na rantse da girman Allah Ramadan idan zai kashe Bahagon Mai Takwasara su miliyan ba zai taɓa rama kisan da Bahago ya mishi ba, da yaddan Allah.
Ai ɗaya tamkar da dubu kenan Bahago yi wa Ramadan.
To sanata, kina so ki ce
Lokaci da zucin ya ga Bahago, Allah Allah yake kawai ya haɗa su. Kuma in zai buge Bahago so miliyan ba su bawo da yaddan Allah ba zai rama wannan kisa.
Sanata, cewa kike ba zai rama ba, daga yanzu kin yanke damban su ne?
Na gaya maka da yaddan Allah.
Cewa ne daga yanzu kin yanke damban su ne, ba kya tunanin cewa gaba za su iya haɗuwa kuma zai iya rama wanda ya zai iya ramawa ko ya fi wanda ya
Da damban su a matsayina nawa wurin neman abincin su ne. Ka gani ban da ikon ce musu ga yadda za su yi, su suka sani, amma kuma na sani yasa na gaya ma da yaddan Allah Ramadan ba zai taɓa irin wannan kisan da Bahago ya mai ba. Ai wannan kisan shi ake kira ɗaya tamkar da dubu. Idan zai buge Bahago Mai Takwasara so miliyan, ai mu Bahago Mai Takwasara ai ba abin da za ku ce mai gura maɗa sai dai son barka. Kaddaran wasa ne. Dan ya ci shi yau ba mu taɓa nuna ɓacin rai ba, shi dubu nawa ya buge.
Sanata Tawa, kafa a ce borin kunya kike yau, kin ga yanda aka yi gwaninki a Kaduna fa.
Ai ba wani maganan borin kunya ne, duk wanda ya san sanata an san leda biredi ce ne. Idan nawa ne ma aka ci nasara zan fito in faɗi gaskiya. Soyayya baya rufe min ido in ce ba a yi ba. Ni iya gaskiya ta zan zayyana, ruwanka ne ka yadda, ruwanka ne ka yadda, ba abin da ya damu sanata. Ita da soyayya ya rufe mata ido, baka gan mata ana kama hirar ka ji daɗin hirar ba, sai kwakwasu take yi. Yasa na gaya mata na ce har yanzu renanta nake wannan Maryam ɗin, har yanzu renanta nake yi.
Sanata, kina tunanin cewa fa ita Maryam sarauniyar jamawa fa yanzu ga baki ɗaya jamawa ita suka sa a gaba, wacce suka mai da ita garkuwa a battara yaƙi, wacce ana ganin cewa ta tare tana tare musu yaƙi a ko'ina.
Ai dole ne, inda sun san propaganda ce kuma ta ɗan wannan ɗin. Sun san ai ƙarya suke, su karan kansu maza ya suka kare da sanata, balle wata ƙaramin alhaki Maryam wai ta sarauniyar Jamus. To kai karan kanka musu bawan kana hira da Maryam baka confuse, saboda ba ta natsu mata faɗin gaskiyar lamari. Sai ta zo tana wannan kwafatu ɗin nata har ka rasa ma me za ka yi mata tambayoyi a kai. Yanzu ko makaho ne kalli wasan da ta tsaya jiya kake surutu a kai, ai ya san abin da aka yi. Yasa na ce to Allah ya sa leda biredi aka jefa tsakiyar fili Ramadan ya taka.
Mutum yanzu sanata Tawa, kina so ki ce ita Maryam ƙarya take kenan, ba duk maganin da ta faɗa ba daidai?
Masu sauraron mu ko masu kallo mahaukata ne, ba su san me ya faru ba, ko an gaya mata su ma yan propaganda ne irin ta.
Maryam, sanata Tawa, Maryam fa ita ce garkuwar su fa a battara yaƙi, wacce suna ganin cewa a yanzu ita ce mai ba sanata Tawa kashi.
Su ma sun sani ai, sai dai su ce maka sun ajiye ka a matsayin propaganda, amma in ka ji ana garkuwar jamawa, ai Maryam yanzu renanta suke tukun. Sun san ai mai ja da sanata ai sai ya shirya. Ita ma kawai gwada sa ta take da yake to ka sa ba aka ce kawance dole ka ɗan daga mutum kawai shi ma ya nemi na abinci.
A to sanata fa yanzu gashi ba zan ce miki komai ba, a nan Maraban Nyanya Alasan ya tattara gurma da duka gabaki ɗaya, an ce wai motar da aka kawo su ya maida su ciki, ya ce wata motar yake jira. Ba mu san shirin da su sanata suka yi ba.
Musu bawo.
Goro.
Albishirinka.
Ina jin ki goro.
To mu a Kano Alasan Gurmaɗa ne suka sa ya gudu ya bar Kano.
Kamar yaya?
Gurma sun koro Alasan ya gudu Abuja.
Eh, kamar yaya?
A kamar yaya ƙwarai shi Kano ya gudu.
A'a, ai masu saurare za su so su ji cewa a gurmaɗa naku waye ya koro shi misali.
Ai gobe ina da mayaka ya kara ana shi rawa gaban kanti. Haka zama. Dan da shi ke sha in ba fa samu baki ma sumar da shi tsakiyar fili. Kaga dole tattare ina ina nashi ya gudu. Da ya je can ɗin kuma kai da mai min tambayar nan. Da ya ji auta na Aisha mutum dubu nawa ya kashe musu. Yau dan Alhassan ya buge shi kuma kai ba sai ka samu abin faɗa. Dubu nawa jigajigan arewa da auta na Aisha ya buge. Sai yau za ka ce eh bawon kaba kai Alaji ba wannan magana.
A kamar ya ba wannan magana yanzu to du yanzu wannan tarewa da Alasan ya muku ko rasa inda za ku yi yanzu wannan ba.
Wannan ya isa.
In ko koro shi koro shi da mu zuwa.
Ya dawo.
Samu da gura maɗa nema inda yake.
Kina cewa wai ya dawo Kano sanata misali.
Kano ai gura maɗa ne suka kore shi.
A to yanzu kina nufin a Maraba ya fi ƙarfin ku, a Kano ne kuka fi ƙarfin sa?
Bai fi ƙarfin mu ba, shi ma kawai yaddan Allah ne. Allah ya riga ya ce ya ci nasara ne. Kuma mu ma mun san da yaddan Allah, Allah zai ci gaba kuma ya waiwaye mu. Ba damuwa, mu ba ma kishi da kowa, komai ɗan lokaci ne. Dama ba ka ci rabon ka ba ka ci na wani ba, ba zai yiwu ba.
To sanata, duba da yanayin lokaci, akwai masoyanku na Gurmaɗa wanda yanzu ina kyautata san wasu suna can kamar su Alhaji Nuhu Jos. Alhaji Nuhu Jos, na gaya miki ran nan kwanaki da aka buge bakon alƙawaji wanda sai da ya manta motar sa ma da aka bi shi aka kai masa motar. Shi ma
Ba damuwa, Alhaji Nuhu Jos, duk da zai baka fajo na banne maka fatan alkhairi, amma kar ka damu kanka, kaddaran wasa ne. Tunda haka Allah ya kaddara mana mun rungume shi, ba matsala. Amma ba kai ka sani kowa ya leka gidanmu sai mun leka gidan uba ne, kai ma ka san da wannan. Kan kuma ka leka gidanmu ma mun leka gidan ubanka sau miliyan. Saboda haka sai dai a nemi maimai, amma maganan a ce an fi ƙarfin mu babu shi. Wurin ma da mu ne dan ba mu sha kunu mu shafa ga ciki, in ya rage mu saka kayan mu aljihu. Iyalai gidan gundumi, iyalai gidan bala ba koshi, ai ma iyayen gidan namu sun yi bara sun huta, sun ajiye garkuwoyi na gaske. Saboda haka duk wani maganan da arewa za a gaya min duk zance ne. Bago Mai Takwasara ya riga ya zama fintinkau.
Sanata, wallahi kai wannan kirarin da kike kafa ce gorin kunya ne.
Ai wani maganan gorin kunya, duk wani gura ma da ya san dai sanata ta fito, yaƙi ya fito. Ai yaron ba ka yi ba ni gwari, sun san ni kaɗai gayya ce ne, kuma sun san ni ce fasa taro ala taro su magiya kan hanya feɗe yaro feɗe babba, na zama tanki bakin cikin ɗan kamasho. Ya za a yi da ikon Allah sai gani sai hangi. Alasan shi ma ya saurare ni, shi ma zan waiwaye shi.
To sanata, ba kya ganin Alasan ya riga ya tattara ki a nan, ya ce ma a gaya wa saƙo, a gaya wa gora ma da na nesa ya gama da na kusa, wai a gaya na nesa ko sai ya shigo ko sai ya shiga jihar Kebbi ne ya tafi da kansa a can.
Ina wane mutum ya tambi mai gidansa Bago 'yan sanda, shi zai gaya mai waina ne birnin Kebbi. Ya tambi bagon mai gidansa, mai gidansa Bago 'yan sanda, shi zai gaya mai waye Kurmaɗa. Shi ma na gaya mai taka sannu, kai ya yaddan waiwaye shi. Duk wanda na waiwaye Alasan ni zan yi ɗauko shi ma daga Abuja. Ruwan da ya koro shi a Kano ya gudo can, to zan yi feshin ruwan Abuja kuma ya kuma koro min shi ya dawo Kano.
Sanata, Allah jamawa suna jin ki fa.
To Allah na tuba, ni jamawa da ma ai kwastomomi na ne kuma mata ne. Kaga ka taba ji ba ana yi kan na koma kuɗi. Jamawan ne ma masu raguwar nama, amma kudu da sun zama rakwasha.
A ban Wai ke yanzu kina nufin kudu ke, to kamar ya kudu sun zama rakwasha?
Ya haƙuri. Duk ni ban naman da zan yaga a gona, me yasa yanzu nake ɗaukar kaddara nake yi da arewatawa? Su ma arewatawan kan gama cin masu rai ɗin ne, su ma na gama sai dai ka jaya cewa ba za su yi sabon zubi, sanata ta wuce wurin.
To sanata dai a abu na ƙarshe, me za ki cewa gurmaɗan ku da yawa wanda suke faɗin duniya, wanda wasu suna nan dai har yanzu na san suna ta jimamin wannan ɓannar da aka yi muku, me za ki ce musu?
Maganar jimami mu ai yasa muke gaya maka mu gurmaɗa mun san kaddara kuma mun yarda da shi. Ai ba mu ce mu kaɗai Allah yake so kullum ba, wani ma dole ɗana yau gare ka gobe ga ɗan uwanka ne. Al'ummar gurmaɗa na duk duniya kar ku damu, wasa ne, yawwa wasa ne. Bago kan buge shi ya buge ni, wanda nake farin ciki ma fa musu bawo ba ce ko Ramadan ne fara buge Bahago ba, Bahago ne fara buge Ramadan. To ka san ko iya wannan ma abun mu ce da Allah alhamdulillah ne. Na ji daɗi idan dubu Ramadan zai yanzu sai dai a ce ai ya rama fansa, amma ba dai sunan a ce ai ya buge Bahago, Bahago ya yi fansa ba. To ko iya nan ma yi mu alhamdulillah.
To ai sanata, aka ce wannan kisa da ya masa na farko na diye Wanda aka ce shi Ramadan ɗin wai ya saki jiki saboda ya ga suna dambe Warriors ga baki ɗaya. Wannan kawai an yi wasa ne wanda ne ba za a ɗauke shi kamar da zafi ba, shi sa ya bai saki jikinsa ba.
Ayyo, zance ne Alhaji, zance ne wannan, duk rabu da zance. Ni zahiri nake magana, ba na maganan faɗiri.
To, masu kallon mu da sauraron mu, kuna jin mu da Sanata Tawa dai a wannan lokaci, kafin kuma wayoye mu a wani lokaci insha Allah rabbi. Kun ji ta yanda ta faɗa, kuma na san jamawa kuna jin ta, musamman kudawa wanda take cewa kun zama rakwasha, na san za ku biyo ta.
Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.